Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar nan ta Ɗan Isa mai albarka. A yau za mu kawo muku wani sabon topic wanda zai taimaka wa mutane da dama domin a samu sauye-sauye a ɓangaren girki. A yau shafin namu zai duba ɓangaren mu koyi girki ne. Abin da muka zaƙulo muku shine yau za mu nuna muku yadda ake yin miyar kabeji. To shi dai mutane da dama za su sha mamaki su ga cewa miyar kabeji ya za a yi miya ta ganye kuma ta yiwu kuma a ci ta. Yauwa, miyar kabeji dai miya ce wacce za ta taimaka wa mutum matuƙa sosai don ya samu canji. A'a, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Amma abin ba abin mamaki ba ne, wannan tasha ta ƙudiri niyyar ta gwada kawo muku wani abu da zai taimaka muku kuma ya kawo muku sauyi. Yauwa, abin da yake za mu tafi kan topic ɗinmu, amma idan yau ka zo wannan channel mai albarka, muna so ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda in mun ɗora sabon bidiyo za ka samu. Mu tafi kan aikin mu gadan-gadan. Miyar kabeji da nama. Yadda ake miyar kabeji mai nama. Wannan irin miya tana ƙara lafiya a jiki, sannan tana da daɗi idan aka haɗa ta da farar shinkafa ko dafaffiyar doya da kuma farar taliya da sauransu. Yana da kyau uwar gida ta koyi yadda za ta riƙa canza ɗanɗanon miyarta a ko da yaushe. Samun canji a ɗanɗanon girki na da alaƙa da irin kalar magin da kuma kayan ƙanshin da ake sawa a lokacin girkin. Abubuwan da za a buƙata, ko kuma in ce abubuwan da za ki tanada dangane da yin wannan girki shine: da farko za ki sayi kabeji ko rabi ko kuma ɗan saffa haka, ba wai irin ƙaton nan ba misali. Ki sayi ɗan daidai misali wanda bai wuce ɗan 150 ko 200 ba. Ya danganta da yanayin yadda arharsa yake a ɓangaren ku. Na farko kabeji, na biyu nama, na uku man gyaɗa, na huɗu attaruhu, na biyar albasa, na shida tumatur, na bakwai magi, na takwas kori, na tara tafarnuwa. Yauwa, idan ka tanadi waɗannan abubuwa guda tara, zan ƙara maimaitawa. Na farko za ka tanadi kabeji, na biyu nama, na uku man gyaɗa, na huɗu attaruhu, na biyar albasa, na shida tumatur, na bakwai magi, na takwas kori, na tara tafarnuwa. Yauwa. Idan ka tanadi waɗannan abubuwa shine yaya za a yi a haɗa su? Haɗi. Yauwa. Da farko za a samu kabeji, sannan a yayyanka manya-manya, sannan a wanke da ruwan gishiri domin kashe kowane irin ƙwayar cuta da ke ciki. Sannan a yayyanka albasa da tumatur ƙwaya ɗaya, biyu kacal. Sannan a jajjaga attaruhu da tafarnuwa. Daga nan sai a wanke nama, sannan a sulala da albasa da gishiri kaɗan. Bayan ta yi laushi sai a yayyanka ƙanana, sannan a soya sama-sama. Bayan haka a ɗora tukunya a wuta, a zuba man gyaɗa kaɗan, sannan a zuba albasa da tumatur da kuma jajjagaggen attaruhu da tafarnuwa a soya, sannan a ɗauko nama a zuba ba tare da romon ba. A zuba magi da kori a gauraya, a jira su su tafasa sau ɗaya. Sannan sai a zuba kabeji a gauraya a ɗan rufe. Bayan minti 2 sai a sake buɗewa a gauraya, sannan a rufe. A rufe na tsawon minti 3, sannan a sauke. A ɗora a kan shinkafa da zazzafa ko kuma a farar shinkafa da makamancinsu. A ci daɗi lafiya. Tashar Ɗan Isa 91 ta ƙudiri niyyar kawo muku wannan abu ne domin kawo sauye-sauye a ɓangaren abincin Hausawa. Wannan miya mai albarka, miyar kabeji da nama, miya ce wacce idan ka yi ta za ka ji daɗi sosai kuma za ka samu canji a ɓangaren abincinka. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, a ci daɗi lafiya. Sai mun haɗu a lakca ta gaba. Idan za mu gwada wannan bidiyo ne domin mu ga yanayin karɓarsa da kuka yi, mun gode.